Muna miƙa ta'aziyya ga al'ummar musulmi gaba ɗaya, Najeriya, Afirka duka, duniya gaba ɗaya da ake jin Hausa da sauran ƙasashenmu na Afirka, a dangane da mutuwar ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a wannan ƙasa, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi a garin Bauchi, wanda Allah ya masa rasuwa a shekaran jiya aka tashi Juma'a aka yi masa sallah. Allah ya fi masa.
Amin.
Allah ya bashi lada cikin ƙoƙarin da ya da gwagwarmayar da ya ta addini.
Amin.
Kurakuransa Allah Ubangiji ya yafe masa, mu ma ya yafe mana duka.
Amin.
Kuma muna kira ga 'yan uwa abubuwa kamar haka. Kullum idan mutum ya rasu to a yi masa afuwa. Idan mutum ya rasu a yi masa afuwa. Na tabbatar akwai saɓani da ya ta shiga tsakanin malam da wasu mutane ko malamai ko wasu ƙungiyoyi, ko wanda aƙida ta yi daidai ko wanda ba aƙidar ba a yi daidai ba dai akwai dai ɗan saɓani da ake ta samu tsakanin 'yan uwa. To mutuwa dai ita ce kat. Inda mutum ya riga ya rasu a yi masa afuwa. Ina aran bakin 'yan uwa, iyali da almajirai da 'yan uwa duka da abokanan da'awa da kowa da kowa cewa a yi wa malam afuwa, a yi masa addu'a. Ubangiji Allah ya sa ya huta, ya sa aljanna ce masa, kuma ya haƙuri da duk abin da ya gabata. Kuma duk abubuwan da suka yi ta gudana, 'yan uwa masu social media a daina ɗauko abubuwa, tsofaffin abubuwa ana ta yaɗawa, a ce kaza, a ce kaza, wannan bai da kyau kuma ya saba manhaji na Ahlus sunna. A yi afuwa, kuma muna fatan Allah ya yafe mana gabaki ɗaya.
Amin.
Ba na manta malaminmu, babanmu Sheikh Abdulwahab Abdallah, na je gaishe shi bai da lafiya, ya ce lalle Abdallah cikin ta'aziyya da za a yi ni ba da lafiya, amma ka isar wa mutane cewa mu yi wa juna afuwa, mu yafe wa junanmu gabaki ɗaya, kuma mu yi wa malam addu'a Allah ya yafe masa, Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Kuma wannan shine manhaji mai kyau, mu yafe wa junanmu, mu yi wa junanmu afuwa, Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Kowa ma ya yi fatan Allah ya ba shi kyakkyawan cikawa, kuma Allah ba mu cikawa.